A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da dawowa cikin fassara littafin Akhdari, wanda wannan shine zama na biyu. Da fatan Allah ya amfanar da mu ga baki ɗaya saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin zama na farko mun tsaya daidai inda aka yi bayani, aka ce ka a kami salati waɗa harati wasiyam. Nan muka tsaya, aka ce mutum cewa ya tabbata ya san hukunce-hukuncen sallah, ya san hukunce-hukuncen tsarki, ya san hukunce-hukuncen azumi. To insha Allah a yau za mu tashi waye jibu alaihi, ya wajaba a gare shi, shi wane balagaggen nan ko balagaggiyan nan. Alaihi nan lamiri ne na balagagge ko balagaggiya, shi ne ce waye jibu, ya wajaba alaihi a gare shi, an yi hafiza ala hududillahi, ya kiyaye iyakokin Allah, waye kifa inda amurhi, ya tsaya inda aka umarce shi, wa nahaihi, da kuma inda aka hane shi, waye tuba ilallahi, ya tuba ya zuwa ga Allah subhanahu, tsarkakakken sarki, ƙabla an haɗa alaihi, tun kafin Allah ya hushi a gare shi. Ma'ana ƙabla an haɗa alaihi, tun kafin Allah ya hushi a gare shi, ya tabbata ya bar wa'innan abubuwan da yake aikatawa. Wa shuruɗut taubati, sharɗan tuba, annadamu, mutum ya yi nadama alama fata, bisa abin da ya kucce mishi, kuma wannan yatu ya yi niyya Allah ya ƙuda, ba zai koma ba, ila zambin, ya zuwa zunubi, fi ma baƙi alaihi, cikin abin da ya yi saura a gare shi, min umrihi, na daga rayuwan shi. Wa an yatruka ma'asiyatan, mutum ya bar saɓo, fi sa'ataha, a cikin lokacinta, in kana, in ya kasance, in kana, in ya kasance, mutalabbisan biha, yana mai cuɗanya da ita zunubin kenan. Wala yahillu lahu, ba shi halasta a gare shi mutum kenan, shi wannan balagaggen, an yi wa kira taubata, ya jinkirta tuba, ya jinkirta tuba. Wala ya ƙula, ba zai ce ba, hatta ya hadini Allahu, har sai Allah ya shirye ni. Fa innahu, faɗin haka, min alamati shiƙa'i, yana daga cikin alaman tsiyacewa, wal hizlani, da taɓewa, wa ɗamsul basirati, da shafewan basira. Faɗin haka yana daga cikin alaman tsiyacewa da taɓewa da kuma shafewan basira. Insha Allah a nan za mu taƙaita wannan karatu namu kenan. Yanzu sai bayanin wannan karatun da muka yi zai biyo baya insha Allah. A waya jibu alaihi, ya wajaba a gare shi, shi wannan balagaggen ko balagaggen, an yi hafiza ala hududallahi, mutum ya kiyaye iyakokin Allah. Iyakan Allah shine maganan amuru da nahayu, abinda Allah ya ce a aikata.
Da kuma abin da Allah ya ce kar a aikata. Wa yaqifu inda amrihi, mutum ya tsaya inda aka umarce shi. Menene abin da aka umarci mutum? Na farko, ya tauhidi, ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi zakka, ya hajji inda iko, ya kasance cewa yana mai sada zumunci, yana mai aikata abubuwa na farillai da na filfili. Wannan ya tsaya a nan wajen, kar ya yadda ya abin da Allah bai ce aikata shi ba. Wani haihi, kuma mutum ya tsaya inda aka hane shi, kar ya yadda an hana ka ka aikata abu kuma ka ce kana aikatawa, wannan ƙetare iyakan Allah ne. Kamar yadda aka ce wai harimu alaihi kazubu wal gibatu wan namimatu wal ujubu, kamar aka ce ƙarya ya haramta ga mutum, to kar a same ka mai ƙarya. Yi da mutane haramun ne, shan giya haramun ne, caca haramun ne, zina haramun ne. Duk irin wa'innan ka tabbatar ka nisanci abin da Allah ya ce a nisanta. Saɓa ma iyaye haramun ne, domin Allah ya ce ka bi su. To wannan duk abin da aka hana ka aka ce kar ka aikata su, kar a same ka kana mai aikatawa. Idan shaiɗan ya ja ka, Allah ya kiyaye, ka aikata wannan zunubin, to wai tubu ilallahi, sai ka tuba ya zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, ka dinga istighfari ba dare ba rana, kullum kana neman gafara wajen Allah subhanahu wata'ala. Ki wai tuba ilallahi, tuba zuwa ga Allah subhanahu tsarkakakken sarki. Kai tuba ya zuwa ga Allah nan ne fa qabla an yashada alaihi, tun kafin Allah ya hushi a gare ka. Mana duk wanda yake aikata aikin da Allah ya ce kar aikata, ƙarshen abin da zai biyo baya shine hushin Allah. Ƙarshen kuma in hushin Allah ya samu, abin da zai biyo baya shine azaban Allah. Allah ya kiyaye mu. A shi kanshi tuban tana da sharɗi, cewa shuruɗin taubati, sharɗan tuba ba wai haka kawai ne ake tuban ba. Kawai dan ka aikata zunubi sai ka ce ai akwai istighfari, Allah ya ce fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, sai kama astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. A'a, shi kanshi tuban yana da sharɗi. Wa shuruɗu taubati, sharɗan tuba na farko, annadamu ala ma fata, ma'ana kai nadama akan abin da ya kuce, ma'ana abubuwan da Allah ya ce kar ka aikata ka aikata su, to kai nadama akan wannan abin da ka aikatan. Kuma in kai nadama kana mai juyayi a cikin zuciyanka, to na biyu wannan yatu, kai kuma niyya fa Allah ya uda, ba za ka koma ba ila zambin, ya zuwa wannan zunubin, fi ma baƙi alaihi min umrihi, cikin abin da ya saura daga rayuwanka. Misali, idan kai mashayi ne, ka kasance kana shaye-shaye, to ka kasance kana mai nadama a cikin zuciyanka da wannan shaye-shayen, ka kuma koma kana mai neman gafaran Allah akan Allah ya yafe maka. Na gaba kuma ka kasance cewa daga yau ka bar wannan shaye-shayen tun daga wannan ranan har ya zuwa ƙarshen numfashinka na ƙarshe a duniya, ba za ka ƙara aikata shaye-shaye ba. Idan kai mazunaci ne, idan kana aikata zina, ka koma kana mai nadama akan wannan zinan da ka aikata, kuma ka koma ka dinga istighfari game da wannan aikin da ka aikata. Sannan kuma ka yi niyyan in Allah ya so ya yarda daga wannan ranan ba za ka ƙara aikata zina ba har ya zuwa ƙarshen numfashinka da Allah zai zare a gare ka. Idan Kai mai ha'inci ne, ko mayaudari ne, ko mai zamba ne, ko mai saba ma iyaye ne, ko duk irin kalan laifinka a nan wajen ka shiga. Waɗannan na ɗan kawo ƙwara biyu ne ko guda uku don muhallin shahidi. Amma kowane irin zunubi ne mutum ke aikatawa, to lallai lallai ya sani cewa iyakan aikinsa, ya tabbatar da cewa a wannan lokacin ya ninyan ba zai ƙara aikata wannan ba. Shi ne ce wa shuru'u tawbati annadam ala ma fata wannan ya ta'alla ya ila zambin fi ma baqi alaihi min umrihi. Kuma na gaban shine wa an ya tarika ma'asiyatan, mutum ya bar saban fi sa'atiha, lokacin da yake cikin saban. Misali, mutum ɓarawo ne, ya je zai sata kaya, sai da ya je ga kayan kuma ya tabbatar in ya ɗauka babu wanda zai gan shi, to ya bar wannan kayan, ya ji tsoron Allah, ya tuba zuwa ga Allah. To haka ake so a gare ka. Mutum mazinaci ne ko mazinaciya, an je wajen zinan kuma an tabbatar babu wanda zai ganku, ku ji tsoron Allah, ku bar aikata wannan zinan. Shi abin da ake so a gare ku kenan. Sannan mutum mashayi ne, ya je wajen shaye-shayen, gashi ya siyo abin shaye-shayen kuma zai shan, ya bar wannan shan, ya ji tsoron Allah. Haka ake buƙata a gare shi. Ya ce ya an yi tarka ma'asiyatan fi sa'atiha, a cikin lokacinta, in kana mutalabbisan biha, in ya kasance yana mai cuɗanya da ita. Wala yahillu lahu, ba shi halasta ga mutum an yi wa kirar taubata, mutum ya jinkirta tuba. Ya jinkirta tuba ma'ana ka ce a ce wani wani, ka ji tsoron Allah, ka tuba, ka bar aikata irin wannan aiki da kake yi na shaye-shaye, ko ka bar aikata irin wannan aiki da kake na zina, ko ka bar aikata irin wannan aiki da kake na sata, ko ka bar aikata irin wannan aiki da kake yi na kowane irin zunubi. To ba shi halasta ga mutum ya jinkirta tuban nan. Kuma wala ya ƙula, mutum ba zai ce ba fa hatta ya hadini Allahu, ai sai Allah ya shirye ni, eh? Kuna ta damuna. Mutum ba zai ce ba ai kuna damuna, kuna cewa in shirya, ai shirya tana wurin Allah ne, in Allah ya ga dama ai tuntuni zan shirya, kuma ai ni zan shirya nan gaba. Nan gaba, shin kana da masaniyan zaka kai gaban ne? Idan har ka mutu a cikin wannan halin, yaya kake tunani tsakaninka da Allah? In kai mazinaci ne, ya kake tunanin in ka je wajen zinan, gashi ka shirya zinan cif, sai Allah ya ce ma Azra'ilu zaro man ransu. In kai mashayi ne, gashi ka ɗauki abin shan, ƙila kana cikin shan, sai Allah ya ce Azra'ilu zaro man ran shi. In kai ɓarawo ne, gashi ka je wajen satan kuma ka ɗauko abin satan, Allah ya ce ma Jibrilu zaro man ran shi. Me kake tunani zai biyo baya? Kuma ka san yau ne. Wala ya ƙula, mutum ba zai cewa ta yi hadini Allah sai Allah ya shirye ni. In fa innahu, faɗin wannan kalman ka ce har sai Allah ya shirye ka za ka bar wannan zunubin, koko sai nan gaba za ka bari, min alamati shiqa, yana daga cikin alaman tsiyacewa. Ma'ana wannan yana daga cikin alama a gane wani ma kawai ɗan gidan wuta ne. Saboda mene? Shi matsiyaci a duniya shi ne ake cewa ya koma ga Allah ya ce shi ba zai shirya ba sai nan gaba. Baka da masanin zaka shiryan. Kuma faɗin haka wal hizlan, da taɓewa, taɓewa ne a ce ka koma ga Allah, ka ji tsoron Allah, ka ce wai sai nan gaba. Wa ɗamsul basirati, kuma shafewan basira ne. In banda basiran ka ta ɓace, ta yaya za a yi yanzu ka sani, an jima ma baka sani ba, za ka kai ko ba za ka kai ba? To ka tuba mana ya zuwa ga Allah in banda shafewan basira, kuma ka sani cewa ka san wannan abin da kake aikatawa ƙarken shi in ka je lahira makomanka gidan wutan jahannama. Allah kiyaye mu. To me zai sa ka ci gaba da aikata wannan wanda ka san ƙarshen Al'amarin naka zai koma ba ka da wani masauki a lahira sai gidan wuta, kuma ka ci gaba da aikata aikin wannan irin wannan aikin. Ai shafewan basira ne, Allah ya kiyaye mu. To duka wannan Allah ya tsaya mana da tsayawan manzan Allah. Allah ya nisance mu, Allah ya sa mu nisanci saba mu Allah subhanahu wataala, kuma Allah ya nisanta mu da saba masa, Allah ya ƙara kusanta mu da ƙarfafa bauta masa saboda matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan za mu taƙaita wannan karatu namu na yau insha Allahu, daga almajirinku Imam Ismail Ibrahim da Kusfa Zaria. Allah ka bar mu da Annabi Muhammadu, Allah ka taimake mu, ka dafa mana cikin dukkanin lamuranmu saboda albarkacin shugaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana fahimta da ganewa. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana gaba kida saboda matsayin Annabi Muhammadu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.